بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الكرام وآل بيته الطيبين وزوجاته الطاهرات ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا Litinin 10 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Januwari na shekara 2022 da 23 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan karatun zai zo ne daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A halin yanzu muna tsakanin sallan Maghrib ne da kuma sallan Isha. Ci gaba ne da karatu a cikin wannan littafi da ake ce Minhajul Muslim, kuma muna cikin fasali ne na 7, shafi na 130. Fasalin da muke cikin shi yana yin bayani ne game da abin da ya shafi wato kunya. Kunya ɗabi'a ce mai ƙamshi kuma abin yabo. To inda za mu tashi, malam ke cewa: walam yamna'il haya'u Umma Sulaimin al-ansariyata an taqula ya Rasulullah, inna Allah la yastahi min al-haqq, fa hal 'ala al-mar'ati min ghuslin idha hiya ihtamalat? Yace walam yamna'il haya, kunya bai hana Umma Sulaimin al-Ansariya, ita wacce ake cewa Ummu Sulaim, mutuniyar Madina, kunya bai hana ta ba an ta kula da ta ce: ya Rasulullahi, ya manzan Allah, kada a ga kamar na yi ka tobara, inna Allah la yastahi min alhaq, Allah baya jin kunyan abin da yake gaskiya, ma'ana Allah baya jin kunya daga gaskiya. Saboda haka ya kamata a bayyanar da abu gaskiya ne ko da abun kunya ne. Fa hal ala almar'ati min ghuslin, shin ya wajaba kan mace da ta yi wanka idza hiya ihtamalat, idan ta yi mafarki kamar yadda namiji ke mafarki? Fa yaqulu laha ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce mata: walam yamna'hu al-haya, shi ma manzon Allah yana jin kunya ke gare shi kamar irin kunya yarinya da take ba taɓa sanin ɗa namiji ba. Manzon Allah ya bata amsa shi ma, saboda kamar yadda ta faɗi ne, Allah baya jin kunya daga gaskiya. Manzon Allah ya ce mata: na'am, haka ne, idza ra'atil ma, idan ta ga ruwa. Kenan da mace da namiji kowanne daga cikin su, wato idan ya mafarki babu wajabcin yin wanka a gare shi sai in ya ga ruwa. To shi yasa ita ma ɗin idan ta ga ruwa za ta yi wanka. Wa khataba Umaru marratan, wato wani lokaci Umar ɗan Khattab yayi huɗuba, fa'arada li ghala'il muhur, sai bujo da zance game da wato abin da ya shafi tsada na wato sadaki da ake bayarwa, cewa a sauwaƙa, a sauƙaƙa, a daina tsananta ma masu nufin su aure. Yayi ta yin bayani akan abin da wato ya shafi haka. Faqalat lahum mar'atun, wata mata sai ta ce mishi: ayu'tina Allahu wa tamna'una ya Umar? Yanzu Allah zai ba mu kuma kai ka hana mu ya kai Umar? Ai Allah ya yarda mana da a cewa a biya sadaki mai tsada. Ta ce mishi: alam yaqulillah, ashe Allah bai ce ba, wa ataitum ihdahunna qintara, alhalin kun ba ɗaya daga cikin matan da kuke aure da su dukiya mai yawan gaske, shine kaman a sulluɓe fatan wato saniya a cika ta da zinari baki ɗaya a matsayin shine sadakinta. Yace kun ba ta shi a matsayin sadaki, Sai kuma kuka zo ba ku buƙatan ci gaba da zama da ita. Matar da ka bata wannan sadakin ko baka da buƙatan ka ci gaba da zama da ita, kana son zaka musanya ta da wata. Allah maɗaukin sarki ce to fala ta'khudhu minhu shay'a, ka ku anshi komai cikin wannan sadakin, ku nemi da a dawo muku da wani ɓangare dan ganin cewa kun bata dukiya mai yawa, saboda ai da sarran ku ne kuke so ku yi sakin. Wannan aya tana karantar da cewa wato halaccin sa tsada a sadaki, ya halatta sadaki yayi tsada, abin da aya take karantarwa kenan. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan ɗaya daga cikin ku yayi nufin musanya mata maimakon wani matar da yake da ita, sai yake so ya canza ta ya auri wata, ma'ana kenan ya gaji da ita, bai buƙatar ta, sai ya sake ta, yana son ya shigo da wata maimakon ta, to abin da ya bata na sadaki shine Allah ya ce ka a karɓi komai. To har ila yau wannan aya tun da Allah ya maganan wa ataitum ihdahunna qintara tana karantar da cewa ya halatta a sanya tsada a sadakin matan da za ku aurar. To yanzu kai gashi Allah ya ba mu, kana son ka hana mu ya Umar, abin take cewa kenan. To falam yamna'ha al-haya'u an tudafi an haqqi nisa'iha, kunya bai hana ta da ta tsaya ta kare haƙƙin ƴan uwanta mata ba. Walam yamna Umar an yaqula mu'tabiran, shi ma kuma Umar kunya bata hana shi da kawo hanzari ba, dan ya ce to da Allah ayi haƙuri, a bani hanzari, ina da ma'ana ina da hanzari akan wannan zance da na faɗi, tunda ban fahimci haka ba wannan hukuncin ba, amma faɗin da kika yi ya sa na tuna kuma na fahimta, saboda haka na janye wannan maganar. Bai ji kunya ba, sai ya tabbata akan tsaya ma nufin Allah da ƙyale abin da shi yake nufi, duk da cewa abin da shi yake kallo sauƙi ne ga al'umma. To kullun nasi afqahu minka ya Umar. Umar da kanshi sai bai ji kunya bai ce ka gani Umar, duk mutane sun fi ka fahimta Qur'ani, ko duk mutane sun fi ka fahimta wannan matsalan, domin gashi wannan matsalan baka fahimce ta ba, har ga mace mata zo ta fahimta, yake ce mu kanshi saboda rashin girman kai. Kama khataba marratan fil muslimina wa alaihi thawban, kaman yanda wani lokaci yayi huɗuba a cikin musulmi alhalin tufafi biyu ke sanye da shi. Fa amara bis sam'i wa ta'a, sai ma ainihin jama'ar da suke wurin umarni da cewa ku ji ku yi da'a. Fa nataqa ahadul muslimina qailan, ɗaya daga cikin musulmi sai yayi zance, mana sai yayi furuci yana mai cewa fala sama wala ta'ata ya Umar, babu ji babu biyayya ya kai Umar. Alaika thawbani, ga yi tufafi biyu ke daura a jikinka, wa alaina thawbun wahid, mu kuma tufafi ɗaya ke daura a jikinmu. Fanada Umar bi ala sauti, saboda haka sai Umar yayi kururuwa da mafi ɗaukakan muryar shi cewa ya Abdullahi Ibn Umar, ina kake ya Abdullahi dan Umar? Fa ajabahu waladuhu, dan shi ya amsa mishi sai ce labbaika abata, ina neman amsawanka ya kai babana. Fa qala lahu, sai Abdullahi ya cike ce ma Abdullahi, unshiduka Allah, ina gama ka da Allah, alaysa ahadu thawbayya huwa thawbuka ataita nihi, shin ɗaya daga cikin tufafin nan guda biyu nawa ɗaya ba naka ba ne ba, kai ne ka bani shi? Qala bala wallahi, ya ce haka magana take, na rantse da Allah. Fa qala rajulu, sai wannan mutumin ya ce al'ana nasma'u wa nuti'u ya Umar, to yanzu za mu ji kuma mu biyayya a gare ka ya Umar. To fanzur kaifa lam yamna'il haya'u ar-rajul, kaga ta inda kunya bata hana wannan mutumin ba an ya kula yake ce ya faɗa abin da ya faɗi. Wala Umar an ya tarifa, shi ma kuma Umar kunya bata hana shi ba da ya zo ya ainihin yarda. To amma wannan kissa bata tabbata ba, domin kai tsaye wannan kissa abin da take nuni a kan shi wato ya saba ma karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan manzon Allah ya yi umarni da ai biyayya ga shugabanni, ya ce kuma abin da kawai zai hana ku yi musu biyayya sai dai illa an tarau kufran bawahan, sai in kun ga kafirci ƙarara, wanda wannan kafircin kuna da burhan, ma'ana hujja ƙarara akan cewa wannan shugaba namu ya kafirta. To amma wato dan kun ga abin da ake ce ma al'asara, ma'ana kenan dukiyarku ana wadaƙa da ita, shugaba na wadaƙa da ita yanda ya so, to wannan bai hana muku da ku yi mishi da'a.
Saboda haka wannan zance ya ci karo da wancan hadisi, ba za a yi aiki da wannan zance ba. Mun fahimta ai ko? Duk abin da shugaba zai yi na wadaƙa da dukiya ya wajaba da a yi ɗa'a a gare shi, kuma abin da ya je tarar da Allah. Wal muslimu kama yastahi min al khalqi, haka nan musulmi kamar yadda yake jin kunyan halittun Allah, wala yakshifu lahum aura, to bai kamata ya kware musu al'aurar shi ba. Ma'ana bai kamata ya kware musu al'aura ba, bai kamata ya musu tsirara ba. Wala yuqassiru fi haqqin wajaba lahum alayhi, bai kamata kuma ya yi baya baya ba wurin cika haƙƙin da ya wajaba a gare su, da ya wajaba a kan shi wanda zai yi musu. Wala yunkiru ma'rufan asdahu ilayhi, kuma bai kamata musulmi wani abin alheri da suka yi mishi, da suka miƙo shi zuwa gare shi, yayi inkari yayi musu ba. La yukhatibuhum bisu'in, kai ya sake magana da su mummuna. Wala yujabihuhum bi makruhin, kuma da kuma ya sake ya amsa musu zuwa ga wannan abin da yake abin ki. To fa huwa yastahi min al-khaliqi, lalle shi yana jin kunyan mahalicci baki ɗaya. Fala yuqassiru fi ta'ati, bai kamata ya baya baya ba wurin yin da'a ga mahalicci. Wala fi shukuri ni'mati, ko wurin yin godiya ga ni'imar shi. Wa zalika lima yara min qudrati alaihi, dan ko abin da yake gani daga ikon mahalicci ne akan shi. Wa ilmuhu bihi, da kuma sanin da mahalicci yayi game da shi. Mutamathilan qawl ibn Mas'ud, yana mai kamanta faɗan Abdullahi dan Mas'ud cewa istahyu min Allah haqqal haya, lalle ne ku ji kunyar Allah irin yanda ya cancanta da aji. Fa fadhur ra'sa wa ma wa'a, ku yi ƙoƙarin kiyaye kai baki ɗaya da duk abin da ya kunsa. Wal batna wa ma hawa, da ciki da abin da ya tattaro. Wa zkurul mauta wal bila, kuma ku dinga tuna mutuwa da tsufa. Wa qaulur rasul sallallahu alaihi wasallam, da kuma cewar da manzon Allah yayi, fallahu ahqqu an yustahya minhu minan nas, Allah ne yafi cancanta da a ji kunyar shi daga mutane. Ma'ana maimakon mutane, Allah ya kamata ka ji kunya Allah fiye da jin kunyar kowa. To alfaslu thamin fi khuluqil takwas zai bayani ne game da ɗabi'a na abin da ya shafi da musulunci. Wal ihsan, me ake nufi da kyautawa? Wa qala aqiban sirafi, kuma bayan ya riga ya tafi manzon Allah ya ce, hadha Jibril, wannan fa Jibril ne ba mutum ba ne ba. Atakum li yuallimakum amra dinikum, ya zo ne domin ya koya muku al'amarin addinin ku. Muna fahimta aiko? Ya zo ne ba dan komai ba domin ya koya muku al'amarin addinin ku. Fasamma thalathata dinan, saboda kai ambaci wayannan ukun gaba ɗayan su a matsayin addini. Wa kad amara Allah subhanahu bil isani fi ghairi mawdu'in, kuma hakika Allah madaukakin sarki tsarkakakke yayi umarni da a dinga kyautatawa ba ma a wuri guda ba, min kitabihil karim, daga wannan littafi nashi mai cike da daraja. Iz qala, a lokacin da yake cewa, wa ahsinu, ku zamanto masu kyautatawa a tsakaninku da bayan Allah, inna Allah yuhibbul muhsinin, domin Allah yana son waɗanda suke masu kyautatawa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna Allah ya'muru bil adl, Allah yana yi muku umarni da waɗannan abubuwa guda biyu. Ma'ana yana yi muku umarni da ku zamanto masu adalci, abin da za ku yi na hukunci tsakaninku da kowaye za ku yi ma hukunci, babu maganan kusanci na kaman kusanci na uba ne, ko kusanci na ‘yan uwa ne, ko kusanci na sarakuta, ko kusanci na aure, ko kusanci na abin da ya shafi ɗa ne, wanda hakan ya hana muku adalci. To wajibi ne da a tsare adalci. Wal ihsan, sannan kuma Allah ya yi muku umarni da ku zamanto masu kyautatawa. Wa ita'i dhil qurba, kuma Allah ya yi muku umarni cewa ku dinga nemo kayayyakin amfani na yau da kullum, irin abinci da dai kuɗi da sauran abubuwa, ku dinga bayar da hakan zuwa ga 'yan uwanku na zumunta. Allah ya yi umarni da haka. Wayanna anil fahsha'i wal munkar, kuma ya hana alfasha, kuma ya hana abin ƙi na dukkan aiki, abin ƙi irin aikin da Allah bai so, ayyukan da Allah ya haramta, ayyukan da Allah ke kyama, abin da ya shafi shirka, abin da ya shafi bid'a, da abin da ya shafi manya-manyan zunubai, da abubuwan da suka shafi wato mutunci na zubewa sakamakon su. Wal baghi, kuma Allah ya hana ku yin zalunci, ka zalunci wanda yake ƙasa da kai, ko ka zalunci wanda ke sama da kai, ka zalunci na kusa ko ka zalunci na nesa, ka zalunci kowa da kowa, kamar irin yanda masu yin awo suke yi. Mun fahimta ko? A ce mutum har ya kai mataki saboda yana da dukiya da har ya iya gina gidan mai.
Kalla irin ganguna da ake sawa a ƙasa, da irin filin da ake nema, da license da ake nema, da irin kayayyaki da ma'aikata, amma duk da haka hakan bai ishe shi ba, har sai ya dinga murɗe famfo yana cutar mutane, yana karɓe musu kuɗi, duk da tsadar da mutane suke fama da shi. Yanzu akwai waɗanda suke ainihin man su mai tsada ne, amma a haka kuma suna cutar jama'a. A sai da ma lita fiye da ₦300, kuma ba ita ce ka saya ba, an cuce ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai yana muku wa'azi don ku zamanto masu tunawa. Wa qala subhanahu, tsarkaken sarki ya ce, wa qulu lin nasi husna wa qulu lin nasi hasana. Lalle ne idan kun tashi ku faɗi ma mutane abin da yake kyakkyawa na magana. Wa qala, yake cewa, bil walidaini ihsana. Allah madaukakin sarki yayi muku umarni bayan wajabcin wato yin ibada a gare shi shi kadai, da kuma haramcin yin bauta ga wani shi, da kuma cewa sakamakon haka wutar jahannama ne. To Allah yana muku umarni da iyaye ku zamanto masu kyautata musu, kyautata musu mu'amala, kyautata rayuwarsu, kyautata alaƙarka tsakaninka da su. Wa bidhil qurba, da kuma kyautata alaƙar da ke tsakaninka da 'yan uwanka na zumunta, ta hanyar sadar da su, ta hanyar kawo abin da suka rasa. Wal yatama, da marayu waɗannan da ba su da uba da zai ke tsaye wanda zai kawo duk abin da ake buƙata, su ma a tsaya tsayin daka. Wal masakin, da kuma mutanen da suke masaki, ma'ana 'yan qutu yaumin kenan, kullum sai sun fita sun nemo abin da za su ci. Idan da za a daina biyan albashi na wasu 'yan watanni, ya tagayyara, ya shiga wahala. To saboda haka wal jari dhil qurba, da kuma dan uwan da yake a tsakaninka da shi akwai zumunta. Wal jaril junubi, da kuma dan uwan da yake makocin da yake tsakaninka da shi babu zumunta, ko makoci na kusa da makoci na nesa. Wasahibi bil jambi, da wanda yake aboki ga wannan ɓangare, ma'ana kaman wanda yake kenan a tafiya ta haɗa ku da shi. Wa ibn sabil, da shi kanshi matafiyin. Wa ma malakat aymanukum, da kuma duk abin da hannayen daman ku ya mallaka na bayi, mazansu da matansu. Allah ya yi umarni da a kyautata ga dukkan wayannan da aka ambata. Kuma Allah a ƙarshe ce, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son wanda ya kasance mai takama ko mai alfahari dan wani abin da Allah ya baka na duniya. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Lalle ne ku sani Allah ya wajabta kyautatawa akan komai, ma'ana ya rubuta cewa a kyautata akan komai. Duk abin da zaka yi ka kyautata, ba abin da zaka faɗi ka kyautata, duk abin da zaka kulla ka kyautata, duk abin da zaka rore ka kyautata. Fa idza qataltum, idan za ku yi kisa, fa ahsinul qitla, ku kyautata kisa. Wa idza dhabhtum, idan za ku yi yanka, yanka dabbobin ni'ima, fa ahsinu dhibha, ku kyautata yankan. Wal yuhid ahadukum shafratahu, kuma kowanne daga cikin ku ya wasa wukarsa. Wal yurih dhabihatahu, kuma yayi ƙoƙarin wato hutar da abin da zai yanka na dabba. Wal ihsanu fi babil ibadat, sannan kyautatawa ta yana cikin babi ne na yin ibada ga Allah. Kenan an tu'adda al ibadatu ayyan kana nau'uha, wato kenan da ya zamanto cewa an yi ibada, a yi ita ibada ko menene nau'in ta ya kasance, min salatin na sallah, aw siyamin ko azumi, aw hajjin ko aikin haji, aw ghairiha ko wani abun da yake na ibada wanda ba wa'annan ba. In gane ai ko? Shine aw ghairiha din yake cewa, ya ce ada'un sahihun, ada'an sahihan, dukkan su yin sa ake yi wanda yake ingantacce, bistikmali shurutiha, matuƙar dai an cika sharuɗa, wa arkaniha da rukunai, wastifa'i sunaniya, kuma an tabbatar da an kiyaye sunnoni, wa adabiha da ladubba ma. To wa hadha ma la yutimmu lil abdi, wannan shine bawa ba zai iya cika shi ba, illa idza kana hala ada'ihi lil ibada, sai idan ya kasance a yayin da yake yin ibada din, yastaghriqu fi shu'urin qawiyyin, yana mai nitsewa cikin wato filin wanda yake mai ƙarfi, bi muraqabatillahi, da cewa Allah na nan yana ganin shi, hatta laka annahu yarahu ta'ala, haka ce dai kamar shi yana ganin Allah ne, wa yushahidu, yana ganin shi ƙurru da ido, aw alal aqalli, ko ga abu ne mafi karanci ma an baka yi hakan ba, yushiru nafsahu, ya sanar da kanshi, bi anna Allah ta'ala muttali'un alaihi nasirun ilaihi, cewa Allah fa ya tsinkayi Abin da kake akai kuma nazirun ilaihi, Allah na kallon duk abin da kake faɗi ko kake aikatawa, duk taɓargazar da kake Allah na gani. Hatta laka annahu yarahu ta'ala wa yushahidu, amma kaman ka ce Allah na ganin shi kuma yana tsayawa kallo. Aw alal aqalli yush'iru nafsahu, ko kuma fi karanci ya sanar da kanshi cewa bi anna Allah, cewa Allah ta'ala madaukakin sarki, muttali'un alaihi, yana mai leƙen shi, yana mai tsinkaya a gare shi, nazirun ilai, yana ganin shi. Fa hadha wa da wannan shi kadai, la yumkinu an yusina ibadatahu wa yutqinaha, shi kadai wannan ba zai iya yiwuwa da ya zamanto ya kyautata ibadan shi ba kuma ya daidaita ta. Fa yati biha, ya zo da ita alal wajhil matlub, akan irin fuskar da aka nema, wa suratul kamilati laha, da kuma sura wacce take nuna kamala ga haka din, take nuna cikar haka. Wa hadha ma arshada ilayhi rasul sallallahu alaihi wasallam, wannan shine abin da mai tsira da amincin Allah tabbata gare shi yayi nuni game da shi fi kauli, cikin cewan shi, al isanu, kyautatawa, an ta'budallah, kai ma Allah ibada, ka annaka tarahu, kaman gashi kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu, in ka kasance baka ganin shi Allah madaukakin sarki, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka. Wa amma al-ihsanu fi babil mu'amalat, amma abin da ake ce ma al-ihsan, kyautatawa a babin mu'amala, cuɗanni in cuɗe ka ko, fa hiya lil walidaini, fa huwa lil walidaini. To wannan ga iyaye ne, ai birrihima, ta hanyar yin alheri gare su, alladhi huwa ta'atuhuma, wanda yin alheri a gare su din shine yin da'a a gare su, wa yusallu khaira ilaihima, da kuma sadar da alheri zuwa gare su baki ɗaya, wa kafful adha anhuma, da kuma kame barin kada ka cutar da Allah, kada ka cutar da manzon Allah, wal istighfaru lahuma, kuma ka zauna tsayin daka kana mai istighfari wanda yake zai amfane ka, zai amfani iyayenka kenan, wa infazu adihima, da kuma tabbatar da cewa duk wani lokacin su ka riga ka tserar da haka din, wa ikramu sadiqihima, da kuma girmama abokanansu. Wa huwa lil aqarib, gane ai ko, shi kyautatawa ana so ne kasance ga yan uwa, bibirrihim, ta hanyar yin alheri a gare su, wa rahmatihim, da tausaya musu, wal atfi, da kuma tausasawa, wal hadab alaihim, da daidai irin wato marerecewa a gare su. Wal ma yamilu fi'luhu ma'ahum, shin abin da zai ɗauka na aikin su kenan tare da shi, wa tarki ma yusi'u ilaihim, da kuma yin nesa da abin da zai iya cutar da su, aw yuqabbih qawluhu, ko ya ce zancen nan da ya faɗi mai muni ne, aw fi'lun muhimmun, ko ma'ahum, mun gane kyau, aw fi'luhu ma'ahum, ko kuma wani aiki da zai tare da su. Wa huwa al-yatama bil muhafazati amwali ala amwalihim, marayu kuma ana son ya tsare dukiyarsu, wa siyanati huquqihim, ya tsare musu haƙoƙinsu, wa ta'dibi, mai musu ladabi, wa tarbiyati, mai kuma musu tarbiya, wa tarki adhaihim, da kuma ya bar cutar da su, wa adami qahri, mai daina kuma ainihin tilasta su, wa bil hishi fi wujuhihim wal masi ala ru'usihim, sannan kada ya zamanto cewa yana ainihin yana gintse musu fuska da kuma yin shafa akan kanun yatsun shi. Wa hiya lil masakin, ga miskinai, bisaddi jur'atihim, abinda ake so ka miskinai shine ka katange duk wani ƙarfin halin su, wa satri auratihim, da kuma ka suturce duk wata al'aurata su, wa bil hathi, ta hanyar yin bincike, ala it'amihim, akan ciyar da su, wa adamil masasi bi karamatihim, da kuma rashin yunkuri na taɓa mutuncinsu ko karamcinsu. To fala yuta qaruna, wannan ba za a wulaƙanta su, wala yuraduna, kuma ba za a mai da su ba, wala yubdhiluna bisu'in, kuma ba za su taɓa yaɗa mummuna ba, aw yamassuna bi makrumin, aw yamassuna bi makruhin, ko kuma ya kai ga sun yi shafi wani bawan Allah da abin da yake abin ki. Wa huwa libni sabil, sannan kuma har ila yau, afwan jama'a, wa huwa lil yatama, kenan bil muhafazati ala amwalihim, idan abin da ya shafi marayu ne a kiyaye musu dukiyarsu, Mun gane ai ko? Su abin da ya shafi al'aqarib, kai musu alheri da ka kuma tausaya musu, ka tausasa musu, ka kuma jawo su. Sannan ka aikata abin da yake zai sa aikinka zai zama kamar ya ɗauki aikinsu. Ka bar tuma duk wani abin da yake muzanta musu, ko au yuqabbihu, ko yake munana qawluhu, zancen shi, au fi'lahu, ko aikin shi, ma'ahum, tare da su. Wa huwa lil yatama, sannan shi ga marayu, bil muhafazati ala amwalihim, a kiyaye musu dukiya, wa siyanati huquqihim, a tsare musu haƙoƙinsu, wa ta'dihim wa ta'dibihim, da ladabtar da su akan addini, wa tarbiyatihim, da tarbiyantar da su, wa tarki azahum, da kuma ka kame ka bar cutar da su, wa adami qahqirihim, da kuma su kasu da su koma baya, su ja da baya da baya. Wa bil hamsu fi wujuhihim wal masi ala ru'usihim, yake magana ya ce wa bil hashi ala amwalihim, wato kamar zai zamanto kenan nau'i na kwaɗaitarwa akan dukiyansu. Mun fahimta yi ko? Na'am. Wa adami qahrim ko wa bil hashi fi wujuhihim, da kuma ainihin wato saki ga fuskokinsu, wal masi ala ru'usihim, da kuma wato shafa musu kai dan alaman kusantarwa zuwa gare su. Wa huwa lil yatama, ga marayu, bil muhafazati ala amwalihim, a tsare musu dukiyansu, wa siyanati huquqihim, da tsare musu haƙoƙinsu, ta adibihim, da ladabtar da su, wa tarbiyatihim, da tarbiyantar da su, wa tarki azahum, da kuma akami a cutar da su, adami qaharim, da kuma rashin wato hayewa kansu, ya zamanto cewa an fi ƙarfin su, kada a sake yi haka. Wa bil hashi fi wujuhihim wal masi ala ru'usihim, sannan kuma abin da ya shafi wato kawunan su, ya zamanto cewa don nuna tausayi a dinga shafa kan wanda yake maraya, da kuma ainihin sakewa a tsakaninka da su. Wa huwa lil masakin, sannan shi kuma wato abin da ya shafi wato duk wannan muna faɗan kyautatawa ne. Abin da ake ce ma kyautatawa tsakaninka da yan uwanka na kusa shine yin alheri gare su, tausaya musu, lausasa musu, da ƙoƙarin jawo su, da aikata duk abin da yake yajmulu fi'luhu ma'ahum, idan an aikata zai zama mai kyau, da kuma barin duk abin da zai zamanto cewa munanawa a gare su da muzanta su na hanyar faɗi ko na hanyar aikatawa. Kyautatawa ko ga marayu shine a tsare musu dukiyarsu, a tsare musu haƙoƙinsu, a yi musu ladabi don kasa zama mutanen banza, a tarbiyyantar da su don su zama musulmi na ƙwarai, kan kuma a cutar da su, kada kuma a ainihin a rinjaye su. Sannan kuma ya zamanto cewa wato su samu sakin fuska tsakaninsu da kai, su kuma samu cewa za ka iya ɗora hannunka kana mai shafa kawunansu don tausayawa a gare su. Kyautatawa a tsakaninka da miskinai waɗanda suke masu neman buƙata ta yau da kullum, saboda irin halin da suke ciki ko, shine bisaddi ju'atihim, kai ƙoƙarin wato toshe yunwarsu, yunwa da take damunsu kai ƙoƙarin toshewa, amma kuma kada kai aikin da zai sa ka kashe zuciya, kaka kashe zuciya. Ka nemi mutum muzakkari sosai wanda yake da gaske yake neman zai ci abinci, ka nema mai hanya, ba kullum kawai ya zo ka bashi ba. Akwai wani siriki na, wani lokaci na je wurin shi da yake yana buga blocks. Ko da na je wurin shi sai na tarar da shi wani mutum ya zo wurin shi. To ya gane mutanen da suka zo wurin shi suna da yawa, to ni kuma mun ɗan daɗe. To ko da ya zo ya rako ni sai suka biyo shi. Shine sai ke ce ma ɗayan, to kai dai kwastoma ne, amma yau ba zan baka ba, sai dai abin da nake so ka yi, ga lodi can ana yi, amma duk lodi ɗaya in sun yi 500 nake ba su, kai ka je duk lodi ɗaya in ka yi zan ba da 1000. Mutum nan sai yana ta jan jiki, wato shi ba zai je ya yi ba. Wato in kun san wani abu, kamar yadda Bahaushe ke cewa na banza yake so kenan, na bai yi komai shi yake so, kuma gayi da ƙarfin shi. Duba ku gani. To irin wannan in ka ba su, to ba taimakon su kai ba, ka kashe su ne. Abun da ya kamata ka yi kenan.
Mafiya yawanci ku mutanen da kuke da wurin da ake yin aiki, idan mutum ya taho wurinku mai maula, ka ce to je ga aiki can kama. In ka ga ya kama a nan ne ma, ka ga ya kama daga san yake a nan, sai ka ce to ga wani ƙari. Kaga an kyautata kenan, an kyautata miskini ta hanyar toshe yunwa. Amma ba haka ba, daga gani kuma wata irin larura da ta faɗa musu, wallahi su ba su gane mutane. Yanzu yanzu zai roƙe ka a nan wurin, in aka matsa can gaba ba nisa sai ya dawo ya ƙara roƙonka, kuma ya nuna ma cewa bai ci abinci ba. Kuma a can farko da ya ce ma bai ci abinci ba, ka ba shi abin da zai ci abincin, a can kuma ya sake zuwa ya faɗi maka, to kaga tun a nan ya lalata wasu kenan. To shi yasa kada a yi taimaki irin wannan hanyar, ba hanya ce ta alheri ba. Jama'a muna gane mai ko? Ba hanya ce ta alheri ba, mu zamanto masu matattar zuciya. Wajibi ne a tashi tsayin daka, ana buƙata a yi taimako. To amma inda halin da za a sa mutum ya miƙe tsayu da kanshi, abin da ya kamata da a yi kenan. Akwai wata mata, ita ma tana zuwa nan ɓangaren marayu da muke kulawa da su, kuma mukan nemi da cewa to ku bayar da taimako don a taimaki marayu, ku bayar da taimako don a taimaki gajiyayyu. To ita wannan matan wani lokaci suna yawan zuwa nan har damuwar ta yawa, yau su zo, gobe su zo, aka gaji. To a ƙarshe dai sai aka ɗan samu jali aka bata, aka ce ki je ki nemi wani ɗan abun soyawa, ko dai ga ƙosai nan ana yi, ga awara nan ana yi, ga sunan kala kala. Wannan matan tun da ta samu wannan jalin sai aka huta da ita. To kaga irin su muke buƙata. Shikenan sai aka huta, ta daina zuwa, ta samu jali kuma ta gamsu da shi yayi mata, tana kuma yi, tana ci da marayun nan nata. Kuma marayun ina ganin kusan su shida ne, amma da ɗan wannan jalin ta ce alhamdulillah, ta ci gaba da yi. Akwai wata mata ita ma nan ta zo, ta musulunta a nan. Bayan da ta musulunta tana da marayu biyu, kuma yan uwanta tun ta musulunta suka kore ta. Saboda haka ita ma a ɓangaren tallafi na nema mata taimako, aka bani wani ɓangare na kuɗi. Sannan a ɓangaren marayu na ce to saboda tana da marayu a bada taimako. Tunda aka bata, matan nan ta dinga kira na ta ce yanzu abin da nake ina sayar da, na samu wuri ne da mutane suke taruwa, nake sayar da shinkafa da wake da sauran abubuwan da ake buƙata. Tun daga nan matan nan sai ta kira ni ta gaishe ni, bata ƙara dawowa ta ce tana neman taimako ba. Tunda aka yi wannan shikenan ta tafi. To irin haka ake buƙata, amma ba zuciya ta mutu ba. Shi yasa wajibi ne wato da mu kalla wannan abubuwa don mu gyara. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai kyautatawa ga shi matafiyi, shine wa huwa libni sabil bi qada'i hajatihi, ta inda za a biya mai buƙatar shi, wa saddi khullatihi, kuma wata baraka da ta same shi a halin tafiya a ƙoƙarin toshe wannan wato kafan, wa ri'ayati malihi, da kuma kula mai da dukiya, wa siyanati karamatihi, da kuma tsare wato karamcin shi, wa bi irshadihi inistarshada, da kuma neman wato yi mai nuni ko shiryatar da shi, ma'ana nuna mai hanya ko nuna mai wuri idan ya nemi haka, wa hidayatihi in dalla, in kuma ya bace a dawo da shi kan daidai da a shiryatar da shi, ma'ana in ya bace kan abin da ba daidai ba. Sai wa huwa lil khadimi, sai kyautatawa ga wanda yake mai hidima, wanda yake kaman mai maka hidima a gida, kaman house boy kenan ko house girl, bi itiyanihi ajrahu qabla an yajifa araquhu. Lalle ne a kiyaye a bashi haƙƙin shi tun kafin gumin shi ya bushe. Wata na ƙarewa ko da babu kuɗi, in dai da akwai halin da za a ci bashi a biya shi haƙƙin shi, a yi haka ɗin, saboda shi ma na da buƙatu yasa ya zo yake wannan aikin. Wa bi adami ilzamihi ma la yalzamuhu, kuma kada a sake a yi mai dole na abun da ba dole ne kan shi ba. Au taklifihi bima la yutiqu, ko kuma a sa shi abun da ba zai iya yi ba. Wa bi sauni karamati, kuma a yi ƙoƙarin tsare mai wato mutuncin shi. Wa ihtirami shakhsiyati, kuma a daraja shi a matsayin shi na mutum. Fa in kana min khadamil baiti, idan ya daga cikin masu yin hidima na gida, fa bi it'amihi bima yut'imu ahlahu, yayi ƙoƙarin ya ciyar da shi da irin abin da yake ci da iyalin shi. Wa kiswatihi mimma yaksun, da kuma ƙoƙarin in ya yiwu a tufatar da shi da irin abin da ake ɗaurawa na tufafi. Wa huwa li'umumin nas, Wannan kuma ga dukkan mutane ne, bit talattuf, ta hanyar lausasawa, fil qawli lahum, ta inda za a yi magana tare da su, wa mujamalatuhum fil mu'amala. Malam ya ce da kuma kyautata musu wurin yin mu'amala, wal muhafaza, da kuma kiyayewa, ba'da amrihim bil ma'ruf, bayan kai musu umurnin da abin da shari'a ta zo da su, to ka kiyaye, wa nahyihim anil munkar, da kuma hana su aikata mummunan aiki. Kada ka yadda ka ɗauki mai gadi ɗan ƙwaya, bai kamata ba, ka kore shi in yana shan ƙwaya. Ko kuma misali idan mutumin banza ne, shi ma ka kore shi. Wannan ya taɓa, an taɓa samun irin wayannan da muka gane akwai irin wayannan matsaloli. Wani lokaci na taɓa limanci a wani masallaci can, masallacin yana nan anguwan Sarki, layin Katuru Road. To ina da gida a kusa da wurin Badarawa, duk daga sallan an yi sallan asuba daga can nake takowa zuwa ƙasa. To akwai gidaje da wasu ba mutane a ciki, irin liaison offices da wasu gidaje ba mutane a ciki. To ashe masu gajin nan mafi yawancin su mutanen banza ne. Matan banzan nan da ke tsayuwa da daddare, sai dare yayi kowa ya watse, sai su dinga kawo matan nan suna sa su a cikin gidajensu tare da fasikai da suke fasikanci, a zo na su ba da kuɗi. Haka suke yi. Shi yasa sai ka gani cewa, sai ka ga cewa sai kafa ta ɗauke an gama, irin sai gab da asuba za ga suna fitowa. Haka duk za ga ana yi. To kaga irin wannan ka ɗauke shi aiki, fasiki yana kawo fasikai su biya kuɗi su fasikanci, kana ba shi, kana gane wannan alatul ka kore shi. In ma da hali ka haɗa shi da ainihin jami'ai su mai hukunci kafin ka sallame shi. Abin da ya fi kamata kenan. To ana taɓargaza ta wani shi ma da ake ban labari, na ce a'udhu billahi, wai shi sunan shi Shege Malam. Na ce kuma haɗa malam da shege. Aiko da aka ba da labarin abin da ya na ce lalle ya ci shege malam ɗin. Shi wannan shege malam ɗin abin da ya yi, an ga ganin lafiya lau ga masallaci aka ɗauke shi yana ɗanyen ladanci, in ba liman ma ya yi limanci. To ai da yake shege malam ne sai yake kawo mace cikin masallacin, kaga ya zama shege malam. To wannan ya kamata a kore kawai kadai? Ai dole sai an mai hukunci na yanda wani ba zai kwatanta yayi ba. Allah maɗaukakin sarki ya kare. Mun fahimta ai ko? Allah ya tsare. To abin da za a yi kamata da aiki nan, a hana su mummunan aiki. Kakka yadda kana zaune, wani sai ga yana zaune ya ce ai yan ƙwaya ne, kuma ka ci gaba da zama da shi ɗan ƙwaya. Ai da ka san sharrin ɗan ƙwaya da baka ci gaba da zama da shi ba. Haka kawai wani zubin ana zaune, akwai wanda wani lokaci kawai wanda na sani, ɗa ne yake zaune wurin uban shi. To shi uban yana hulɗa da wani ɗan ƙwaya na makami, sai ɗaga ya maka ma dariya, lafiya ƙwaya ta narke. To illa ƙwaya kaɗan kenan daga ciki. Wata ran baka yi hankali ba sai ya cake ka, ko wata ran baka yi hankali ba sai ya nemi faɗa ma iyalinka. To ɗan ƙwaya kenan. Kuma baka nan, ka bar gadi, ka bar amanan gidanka da iyalinka da 'ya'yanka hannun ɗan ƙwaya, baka nan. Kai kana ganin za a wanye lafiya? To shi yasa duk wanda ka san ɗan ƙwaya ne, suna da alamomi. Kai ƙoƙari ka san wannan alamomin, kana ganin sun fara bayyana ka sallame shi. Kar ka saki ka yarda da zauna da ɗan ƙwaya, kar ka saki ka zauna da fasiki. In ka zauna da fasiki baka kuɓuta ba, ka tafi ka bar iyalinka da 'ya'yanka, kana cikin hatsari. To wajibi ne duk sai an dinga lura da irin wannan wato abubuwa. To lokaci dai yayi, mun tsaya ba akan gaba ba, sai kuma idan Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana mako mai zuwa za mu tashi daga kan wannan wato kyautatawa ga su masu yin hidima a gida. To alhamdulillah, a kira sallah.